بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. Muna gode Allah madauki sarki wanda ya sake dawo da mu a cikin wannan aikin namu. Muna roƙon Allah ya sa don shi muka yi, subhanahu ta'ala. Kuma muna salati ga annabi mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata gare sa da alayensa da sahabansa da duk wanda ya bi tafarkinsa zuwa ranar kiyama. Yau karatunmu mun shiga ko za mu shiga sabon babi bayan mun gama babin da malai ce masa babun fit tauba, babin da ke karantar da mu muhimmancin tuba da dawowa zuwa ga Allah madauki sarki da ainihin jan jiki daga barin laifi na yau da kullum. To bayansa sai malai kuma ce babun fi sabr, babin da ke karantar da mu matsayi haƙuri da muhimmancin haƙuri a cikin rayuwar mutum, balle musulmi. Ka yi haƙuri, ka ribanci haƙuri duniya da lahira. To wannan babi yana da muhimmanci ƙwarai. Ga ayoyi, ga hadisai waɗanda suke masu yawa a ƙarƙashin wannan babi. Na farko, malai ce, Imamun Nawawi a cikin Riyadus Salihin ya ce babun fi sabr, babi na haƙuri. She kamar yadda dai ya saba, idan ya kafa babi, she akwai ayoyin da suke hidiman wannan babi, she ya fara da ayoyin Kur'ani. Bayan ya gama da ayoyin Kur'ani, she ya kawo hadisai. Amma asalin littafin, malam ya wallafa littafi ne, littafin hadisi ne, amma idan akwai ayoyi da suke hidiman babin, to she ya fara da su. Daga nan muna da ayoyi waɗanda suke hidima wannan babi, shi sa malam ya fara da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Surat Ali Imran, a inda Allah ke cewa: ya ayyuhal ladhina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Aya ta farko kenan a ƙarƙashin wannan babi. Malam ya kawo wannan aya ne saboda ya nuna mana ga abin da Allah yake umurtan mu da shi a matsayin mu'minai. Matukan muna mu'minai, Allah ya ce to ku yi haƙuri, isbiru, ku yi haƙuri a cikin rayuwanku gaba ɗaya na bautan Allah madauki sarki da kuma rayuwanku na yau da kullum. Ku yi haƙuri, ku sifantu da haƙuri a cikin rayuwanku gaba ɗaya. Abin da aka ce wa haƙuri shine kamun kai, kamun zuci ko zuciya daga barin nuna damuwa da rashin yarda da abin da ya faru. Shi yasa malamai suka ce mana haƙuri kashi uku ne a cikin musulunci. Haƙuri akan yi ma Allah ta'a. Yi ma Allah ta'a yana buƙatar haƙuri ƙwarai, domin wasu ibadodi in ba da haƙuri ba, ba za ka yi yin su ba. Salloli guda biyar, ba da haƙuri ba, ba za ka iya yin su ba, balle sallah ta asuba a lokacin da kowa ke nasuwa a cikin bacci, a cikin kwana, a cikin gani dama. Allah madauki sarki ya sanya wannan sallah ta wajen saboda ya bambanta tsakanin musulmi da musulmi. Allah ya sa muna cikin masu iya kansu da izinin Allah, mu iya tashi sallah ta asuba kuma mu sallace ta da sauran salloli kamar yadda manzo Allah salasa ya karanta: sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka gan ina yi. Mu ba mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma a cikin rahma Allah gare mu an karantar da mu yadda manzo Allah ke sallah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabansa: tasma'una wa yusma'u minkum wa yusma'u mimman yasma'u minkum. Ku saurare ni, za saurare ku wata rana.
Waɗanda za su saurare ku an saurare su. Haka za a saurare juna a ɗauka karatun manzo Allah daga wurin juna sallallahu alaihi wasallam har ya kai gare mu. Yasa da haka mu ma gurgudo mun san yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah. Shi yasa sallah guda biyar ko salloli guda biyar, shi ka sallace su kamar yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Ba za ka yi yin haka ba shi da haƙuri. Wanda bai da haƙuri ba za a iya yi ba. Shi yasa muna roƙon Allah ya iya mana, ya taimaka mana. Shi yasa malamai suka ce haƙuri nau'i uku ne. Na farko, haƙuri akan bautan Allah. Mutum ka yi haƙuri ka samu nasuwa ko da yaushe kake ibada, azumi ne, zakka ne, sallah ne, hajji ne, kowane nau'in bauta, ka samu haƙuri, ka samu nasuwa, kana tune daga farkon bautan zuwa tsakiyansa zuwa ƙarshensa cewa Allah kake yi ma, saboda ka iya yi da taimakon Allah madauki sarki irin yin da ko kuwa irin bauta wanda ya dace da zatin Allah subhanahu wataala gurgudu. Shi sa nau'i kenan na farko na haƙuri, wanda yake a haƙuri akan bautan Allah. Malamai suka ce na biyu, as-sabr an ma'siyatillah, haƙuri daga barin sabon Allah. Sabon Allah kuma yana buƙata barin su shi da haƙuri. Inna nafsa la'ammaratun bisu, kamar da Alkur'ani ya faɗa, ran mutum so da yawa tana umurta da aikata aikin da baya so, aikin da Allah baya so, aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. She da kai ka haƙuri, ka yi jimbiri akan ba za ka yi ba, kuma wannan ba za ka samu wato haƙuri game da haka fashe dai ranka ta yi kwadayi aikata abin da yake haramu, lokacin za ka yi haƙuri. Domin idan ranka ba ta yi kwadayin aikata haramu, ina haƙuri wurin lokacin? Ashe manansa mu mai da hankali kamar yadda dai ya kamata mutum ya san cewa in ana batun haƙuri, ba wato kana cikin nasuwa, kana cikin jin daɗi aka ce ka yi haƙuri ba. Ka yi haƙuri ranar haƙuri, lokacin haƙuri. Shi yasa haka nan ne ka yi haƙuri daga barin haramu ranan kwadayin haramu, ran da kwadayin aikata haramu ya taso. Domin in baka yi ka haƙuri ka hana ranka daga aikata aikin haramu ranan faruwansa ko kuwa ranan kwadayinsa, ashe ba da kai ake ba. Domin in kana na haka kwadayin haramu bai taso ba, she ka hakura, ina amfanin haƙuri a lokacin? Ana bukatan ga kai haƙuri daga barin haramu ranan kwadayinka, ranan da shaitan yake turinka, yana masa maka, yana keka da ka aikata wato aikin haramu. Rana aka yi cewa da ka yi haƙuri ka daina yi kada ya faru, saboda ka shiga sahun masu haƙuri akan abin da Allah ya haramta. Nau'in haƙuri na uku, malamai suka ce as-sabr ala aqdarillahi al-mu'lima. Malamai suka ce al-mu'lima wal mula'ima. Na'am, haƙuri akan abin da Allah ya kaddara a kanka da ke da zafi. Wani kaddara da Allah ya maka kuma shi ma daidai yake, mai kyau ne, wannan shi yana shiga cikin sahun haƙuri na farko. Allah ya maka alkhairi, na'am, ya maka alkhairi, kai amfani da wannan alkhairi ka aikata alkhairai da yawa. Allah ya baka lafiya, kai amfani da lafiyan nan ka zuba alkhairai da yawa. Duk ana buƙata hakurinka a cikin aikata wannan. As-sabr ala aqdarillahi al-mu'lima, ka yi haƙuri akan kaddarorin Allah ko kuwa kaddaran Allah akan ka mai zafi, mai sanani. Allah ya kaddara a kanka abin da ranka baka bai so, to ka yi haƙuri ka hana halshinka, ka hana zuciyanka, ka hana gabbobinka da aikata da fada abin da zai sa a wayi gari ba musulmi kake ba. Wasu mutane idan Allah ya jarabce su, shi Allah bai taimake su ba, suna iya fada abin da zai sa a wayi gari ba musulmai suke ba.
Wasu su fada a zukatansu abin da musulunci bai yarda da shi ba. Yana faɗi a zuciyarsa kaman ya ce ma Allah, Allah ka zalunce shi, wato ka zalunce ni, wal iyaz billah, Allah ya kiyaye. Wala yazlimu rabbuka ahada wa ma rabbuka bidhallamin lil abid. Allah baya zaluntar kowa, kuma Allah ba mai zalunta ga bayinsa ba ne subhanahu wataala. Allah baya zalunta. Yace ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu. Ya ku bayina, ni Allah na haramta yin zalunci a kaina, kuma na sanya zalunci a tsakaninku haramu ne, kada ku zalunce juna. To ashe ma'anarsa Allah madauki sarki sarki ne baya zalunta. To amma idan jarabta ya zo baka hakura ba, za ka fada a halshinka abin da ke nuna kana cewa wato Allah ya zalunce ka, ko ka fada a zuciyanka abin da ke cewa Allah ya zalunce ka, ko kuwa gabbobinka su nuna rashin haƙuri da rashin yarda da kaddaran Allah. Kamar mutum ya nuna da gabbobinsa, kamar da yake faruwa ga wasu mutane, balle iyayen mata, Allah ya gafarce mu ya gafarce su. Wato ta kwance diku, ta kwance ta yadda mayafi, ta sinke gashinta saboda ta nuna abin da ya faru bata ji daɗi ba, bata yadda ba. Ta kwance wato kayan jikinta saboda ta nuna rashin yardanta da abin da ya faru. Wannan rashin yadda ko kuwa rashin haƙuri da kaddaran Allah akan bawan Allah kenan. Yasa kashi uku na haƙuri kenan. Kai haƙuri a cikin ma Allah ta'a, kai haƙuri a cikin wato abin da yake haramu ka nisance shi, kai haƙuri idan Allah ya turo jarabta. Allah ka yi mana. A cikin jarabta, idan jarabta ya samu mutum, abin da zai bata mutum rai in ya samu mutum, to mutum yana sifantuwa da ɗaya daga cikin sifofi huɗu. Shi yasa shi mu kokarta mu sifantu da mafi alkhairi. Mafi alkhairi a cikinsu guda biyu ne. Na'am, amma daraja daraja. Na farko, akwai idan jarabta ya samu mutum, shi ya nuna rashin yardansa da halshinsa da zuciyarsa da gabobinsa kamar da muka faɗa. Na biyu, akwai wani idan Allah ya turo masa jarabta, shi ya haƙura, ya samu lada haƙuri. Na uku, ba ma kawai haƙuri ba, ya yarda abin da ya same shi daga Allah ne, kuma ya sallama ma Allah, ya haƙura, ya bar ma Allah, ya yarda da kaddaran nan cewa na karɓa, na yi awawa a tu da shi, ko da bai da kyau, na san Allah ya turo ni saboda ya wanke ni, ya turo ni saboda ya martaba ni, ya turo ni saboda ya taimake ni da in yi haƙuri ya in karu a daraja a wurinsa subhanahu wa ta'ala. Na ƙarshe, na manya-manyan mutane kenan, Allah ya sa muna ci jarabtan Allah madauki sarki, she mutum ya kuma gode ma Allah madauki sarki a kai, ya ce wato alhamdulillahi ala kulli hal. Kamar da manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana faɗa, idan abu na jarabta ya faru ko ya same shi ko ya faru ma al'ummansa, she ya ce muna gode ma Allah har wa yau a cikin kowane halin da muke. Bi ma'ana ga jarabta, ga zafi, ga sananin jarabta, amma har wa yau ana gode ma Allah. To wannan manyan mutane ke yi wannan. Wannan Allah ya bar ma manyan mutane zababbu soyayyu a wurin Allah madauki sarki. Allah ya sa muna cikin su. Kamar da suke koro mana a cikin tarihi, wata baiwa Allah na daga waɗanda Allah ya karrama su da sananin bauta da ainihin bar ma Allah madauki sarki al'amarinsa da sallama masa da duk abin da ya same mu na jarabta. Ta kasance idan jarabta ya same ta, she ta yaba ma Allah madauki sarki. Na daga cikin kissanta aka ce ta ji ciwo a yasanta, sai ta ce alhamdulillah, maimakon a'udhu billah ko kuwa subhanallah, wai alhamdulillah. A ya zaki yaba ma Allah ki ce alhamdulillah akan kin ji ciwo a yasanki? Sai ta ce inna halawata ajriha an satni mararata sabriha. Kani wato jin daɗi ko kuwa daɗin da ke cikin lada haƙuri akan zafin nan da jarabtan nan Ya sa na manta da dacin da ke cikin hakurin nan, haƙuri akai. Na'am, domin hakurin nan ai akwai daci ciki. To amma ladan da ke cikin idan na yi haƙuri ya sa na manta da dacin nan. Na'am, to wannan na manyan mutane kenan. Ubangiji Allah ya sa muna ci. Isa aya ta farko tana ce mana, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, isbiru, ku yi haƙuri. Hani aya ta umurce mu da imani, matukan muna mu'minai, ta umurce mu da haƙuri. Ce isbiru wa sabiru wa rabitu. Na'am, ku yi haƙuri kuma ku yi dauriya, bi ma'ana ku tabbata a cikin haƙuri, ku hakurar da rayukanku, ku hakurar da kawunanku. Bi ma'ana mutum ya yi haƙuri, ya ci gaba da haƙuri yau da kullum, yana hakurantar da ransa. Wa sabiru kenan. Alkur'ani ya ce wa rabitu, ku tabbata a matsayin tsaro ma addininku, a fagen yaki ne ko ku a cikin rayuwa gaba ɗaya. A fagen yaki mutum ya tabbata a fagen tsaro ko kuwa hanyar tsaro ta inda ake tsoro maki zai biyo. A tabbata yau ana kallace kan al'umma saboda kada mummunan abu daga makiyi ya samu al'umma. Warabitu kenan. Daga warabitu a gida na rayuwa yau da kullum shine kada ka aikata abin da zai shafa ma musulunci dauda da kazanta. Na'am, warabitu kenan. Kada ka aikata, kada ka yadda ka aikata abin da zai sa arna su aibata musulunci. Allah ya ce wattaqullaha, kuma ku ji tsoron Allah madauki sarki. Malai suka ce zikrul am ba'da al-khas. Isbiru wa sabiru wa rabitu, ga duk haƙuri kenan, wato tsoron Allah kenan. In an hada dukansu suna shiga cikin tsoron Allah. Wanda yake haƙuri shi ya kasance daga masu tsoron Allah. Wanda yake hakurantar da ransa shi ya sifantu da tsoron Allah. Wanda yake sifantuwa da almurabata, manansa wato sai da tsaro, bi mana sai matsayin tsaro na yau da kullum a fagen daga da kuma a gida na rayuwa yau da kullum, kada ka aikata abin da zai kawo ma musulunci ko addinin Allah na ƙasa. Kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kuma daga cikin fasaran murabata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar da Imam Muslim ya rawaito, ya ce isbagul wudu alal makarih, mutum ya cika alwala ko da ruwa mai tsananin sanye ne, ana sanye, ruwa na da sanye, ka yi haƙuri ka cika alwala, ka yi shi yadda manzo Allah ya karantar. Kada ka yi shi bai cika ba saboda wai ruwa na da sanyi. To ka yi alwala, ka cika alwala, ana sanye ko ba sanye, ka yi haƙuri har ka cika alwala daidansa kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Wa kathratul khuta ila al masajid, da yawan taki zuwa ga masallaci, bi ma'ana mutum na kai kawo tsakanin gidansa da masallacinsa, bai da wasu sallolin da yake yin su gida, wasu kuma ya yi su masallaci kamar da wasu ke yi. A'a, kullum yana kai kawo, kathratul khuta ila al masajid, yawan taki zuwa ga masallatayya, bi ma'ana ko da yaushe zai yi sallah a masallaci, she da larura larura, amma ba haka ba kullum she masallaci yake sallah. To wannan wantizaru salati ba'da sala, da jiran sallah bayan sallah. Jiran sallah bayan sallah ba dole she kana masallaci zaka jira sallah bayan sallah ba. Zai yi kayi sallah ka kare, ka shiga harkanka. Na'am, wato ka gama sallah ka shiga harkanka, ka gama sallah ka shigo gida, amma zuciyanka yana tare da lokacin sallah. Idan an kira sallah ta gaba zan koma masallaci. Intizarus sala ba da sala kenan. Imana wani yana da dama, ba kiwiya ba, ba rashin aiki ba, bayan sallah yana jira sallan da ke biyowa, ko da ba kullum ba. Intizarus sala ba da sala kenan, jiran sallah bayan sallah kenan a masallaci. Balle sallolin da lokutan suna kusa kamar magriba da isha, ya yi sallar magriba shi saura yana jira sallar isha. Na intizarus sala ba da sala. To amma daga intizarus sala ba da sala, Mutum ya yi sallah ya kare, ya wuce, ya bar masallaci, ya shiga harkansa, ya shiga wurin aikinsa, ya shiga kai kawunsa, ya kama hanyar zashi, amma hankalinsa, kamar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya sifanta wasu bayin Allah, Allah ya sa muna ciki, qalbuhu mu'allaqun bil masajid, zuciyar mai shi yana rataye da masallaci, bi ma'ana yana tune da lokutan sallah, yana tune yadda za a yi a yi sallah a lokacinsa, kuma ya yi sallah inda ya kamata da a sallace ta. Na'am, manzo sallallahu alaihi ya ce waɗannan ababa idan sun hadu a cikin rayuwar mutum, isbagul wudu alal makare wa kathratul khuta ila al masajid wa intizaru salati ba'da salah. Idan mutum ya sifantu da waɗannan manya-manyan sifofi, to wannan fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat, wannan zaman tsaro ne akan addininka, bi ma'ana kana da babban lada a wurin Allah madauki sarki. Zaman kallacewa ne akan addininka, kana kiyaye addininka, kana kiyaye addinin Allah, kana kiyaye addininka, yana wato addinin yana da miƙuwa a cikin rayuwanka. Shi yasa aya ta ce isbiru wa sabiru wa rabitu, ƙarshe shi Allah ce wattaqullah, kuma ku yi tsoron Allah madauki sarki, la'allakum tuflihun, sammaninku za ku yi babban rabo a ranar kiyama. Idan mutum ya hada waɗannan ababa duka na haƙuri, zai yi babban rabo a wurin Allah madauki sarki. Kuma babban rabo a wurin Allah a ranar kiyama abu biyu ne: Allah ya baka abin da kake so, Allah ya sa ya kiyaye ka daga barin abin da kake tsoro, ya baka aljanna, ya kiyashe ka daga barin wuta. Ka gane falaha kenan, rabo kenan na lahira. Ka shiga aljanna, an nisance ka, an nisanta, an haramta wuta a kanka. Allah ya sa muna ciki. Aya ta gaba da malam ya jera su, Allah na cewa subhanahu wataala a cikin suratul Baqara: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin. Aya tana ta cika da wato batun haƙuri har wa yau. Ubangiji madauki sarki yana cewa wallahi zan jarraba ku bi shay'in min al-khawf, da wani abu na tsoro, na fargaba. Allah bai ce zan jarraba ku da tsoro ba, da wani abu na daga tsoro, domin in Allah zai jarabce mu da tsoro gaba ɗaya za mu hallaka, Allah kiyaye. Yace da wani abu na daga tsoro, na'am, abin da zai firkitar da mutane, abin da zai rikitar da mutane, rashin kwanciyar hankali, rashin aminci, Allah ya kiyaye. Yau na muke nan ga munan mun bar gida mun zo studio muna program saboda zaman lafiya a cikin gari. Allah ka kara mana zaman lafiya. Da ana rikici da babu. Kuma zaman lafiya, wato shakka babu, abu ne wanda yake babban ni'ima ma bayin Allah madauki sarki, da yake musulmi ya kamata su gode ma Allah madauki sarki akan zaman lafiyan da Allah ya mana, aminci da Allah ya mana cikin kasanmu, kasan Ghana. Allah ka mamaye duniyar duka da zaman lafiya. Nasara ne ma musulmi da musulunci, domin idan ana zaman lafiya, inda aka yi zaman lafiya duka, kaga musulunci yana shiga gidan kowa ba da wani dogon wazi ba. Amma idan rikici ya zo, sai ka ga harkoki sun saya. Allah ka kiyaye mu. Wato muhimmancin wato aminci, zaman lafiya ya fi ma muhimmancin abinci. Na'am, domin idan ana zaman lafiya, abinci ne ba shi, oh, she ka shiga ko ina a cikin kasan Allah. Inna ard wa ardullahi wasi'a, ji alqur'ani. Kasan Allah tana da faɗi. Inda kake kana jin yunwa, in ka bar wurin, kaya ne fil haraka baraka, a cikin haraka ke kawo akwai albarka, zaka je ka bulla kan arziki. Na'am, idan akwai aminci kenan, idan akwai kwanciyar hankali. To in ba kwanciyar hankali, ba batun abinci ake yi ba, domin idan ba kwanciyar hankali, to abincin da ake da shi kaɗan yana karewa ko ya rube, saboda ana amfani da shi kaɗan kaɗan saboda kada ya kare, domin ya kare ana kasa fita waje a ji a nemo wani. Shi sa wanda ke nan a hannu yana gida, shi ana dabara da shi kadan kadan har ma ya lalace ya bata, saboda ya zauna ya daɗe. Shi sa aminci ba saran shi. Idan akwai shi, kwanciyar hankali, to ko abinci ne ba shi, She ka shiga ko ina ka je ka kawo abinci da izinin Allah. Shi yasa shi Allah ya fara da batun aminci ko batun fargaba. Ya ce wato ma'anansa fargaba da tsoro babban jarabta ne. To Allah, shi Allah daga rahmansa har wa yau bai ce zai jarabce mu da tsoro da fargaba gaba ɗaya ba, a'a, bi shay'in min al-khawf, da wani abu na daga fargaba, wal ju', da yunwa. Allah ya kiyaye. Na yunwan nan yakan faruwa da sababin wato abinci ya lalace, an shuka bai tashi ba, an shuka bai hadire ba. Yunwa nau'i nau'i ne, Allah ya kiyaye. Wannan nan yana da arziki amma yunwa na jin shi. Don me? Saboda shi bai koshi, ko menene aka bashi har yau bai koshi ba, bai da wadatar zuci ko nawa aka bashi. Kamar haka ne daga cikin sashin yunwa shine daga jarabtar da muke cikin a yau a kasanmu, Allah kiyaye, Allah ya gyara mana, shine kullum farashin kaya suna hawa, hawa hawa suke yi. In sun hau zaka shirya ma farashin na sabon farashi, sai a kuma kara maka sabo. Tun baka yi shirya wanga ba an kara maka wani. Yunwa ne, jarabtan Allah ne, azaban Allah ne. Allah ka yassare mana. Allah ya ce wal ju', bi ma'ana da yunwa, wa naqsin, daga cikin yunwa in ji malamai akwai wani cuta, Allah kiyaye, ko nan ma ya taba faruwa kasan ga, amma ba bai mamaye ko ina ba, Allah kiyaye. Mutum na ci abinci bai koshi, ko me ya ci bai koshi. Amma malamai can kasan Larabawa su sun buga mana misalinsa cewa ya faru wato cikin kasansu da yawa ana ci abinci ba koshi. Shi yasa ya zo ya kai abin da ba ci ma ana ci saboda a dai tare yunwa kuma ba koshi. To kaga wannan kuma wani azaban Allah ne, wani jarabtan Allah ne, Allah ya kiyaye mu. Allah ya ce wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat, zan jarraba ku da naƙasa a cikin dukiyoyinku. Da can abin da kuke samu shi ya rage, Allah ya kiyaye. Abin da za a wayi gari kuna samu ba zai kai bukatan ku ba. Daga Allah ne madauki sarki, jarabta ne na Allah madauki sarki. Wal anfus, da rayuka, bi mana mutuwan masoya, was samarat, da abinci, ayan itace. Na'am, Allah ya ce waɗannan jarabtun nan da makamantansu in sun same ku, to wa bashir sabirin, ku yi bushara, ka yi bushara ga masu haƙuri. Bi mana waɗanda idan jarabtar Allah ya iske su suna masu haƙuri, suna masu mayar da alamari zuwa ga Allah, suna haƙuri akan jarabtar da Allah ya musu. To kaga wannan shine wato riban da mutum zai samu duk lokaci na jarabtar Allah ya taso, in ya yi haƙuri ya bar ma Allah, shi a waye gari ya sallake ya fita cikin jarabtar nan. Bayan haka malai kuma kawo aya a cikin suratul Zumar inda Allah ke cewa subhanahu wataala, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Na'am, Allah madauki sarki yana cewa abin sani Allah madauki sarki yana cika ma masu haƙuri ladan hakurinsu a ranar kiyama ba da lissafi ba, ba da lada nawa aka ba su ba, za a cika musu lada wanda zai biya musu buƙatar shiga aljanna. Kaga nan ba nuna lada 10 za ba mutum idan ya haƙuri kan wani abu, a kuma ba shi lada 10 ko a ninka masa so nawa. Na'am, kamar da hadisai suka faɗa, ana ninka ma mutum lada na aiki mai kyau zuwa 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amthaliha. Duk wanda ya aikata aiki, kyakkyawan aiki ƙwaya ɗaya, yana da ladan 10 misalinsa. Maimakon a bashi lada ɗaya, shi a bashi 10. Allah na ya ninka masa ladan. To a hadisi Allah na ninkawa zuwa ga 100, wato 700. Na'am, fiye da haka, ila ad'afin kathira, kani zuwa ga ninki ninki masu yawa. To daga nan shi Allah bai ce kamar ninki ɗaya, biyu, uku, a'a, shi ce bi ghairi hisab, ba da hisabi ba, ba da lissafi ba ake sakawa masu haƙuri. Bi ma'ana idan ka yi haƙuri, shi Allah ya saka maka lada ba da iyakaci, bai da iyaka. Malamai suka ce bai da iyaka a nan, bi ma'ana abin da zai biya maka bukatan shigan aljanna ko nawa kake buƙata.
Bi ma'ana, idan kana buƙata lada da yawa, balle idan kana da laifin da she ka biya ma mutane daga ladanka, ladanka suka rage, amma ka sifantu da haƙuri akan manyan-manyan ababa a cikin rayuwanka, Allah zai saka maka lada akan hakurinka da ka yi a rayuwa. To she Allah ya like ramin nan da aka gina maka a lokacin da aka diba ladanka aka biya ma waɗanda suke bin ka bashi, bashin lada. Ka gane? Yasa innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Masu haƙuri ana cika musu lada ba da lissafi ba. Ba shi ma'anansa haƙuri yana da muhimmanci ƙwarai a cikin rayuwar mutum. Yana da zafi, yana da ɗaci, amma ka yi haƙuri har ka sallake, in ka iya zuciyanka har ka sallake, to shikenan ka dace. Yasa ake samu so da yawa wanda zai zo ya ce maka ka yi haƙuri, shi kana kinsa saboda zafin abin da ke cikin zuciyanka, saboda abin da aka yi maka ko abin da ya same ka. Ka gane? Amma idan Allah ya taimake ka har ka saurare yanwa wanda suke ce maka yi haƙuri, yi haƙuri, bar ma Allah, to shi ga zuwa can ka sallake, ka shiga sahun manyan mutane ko da kai ƙarami ne, saboda ainihin hakurin da ka yi. Allah na cewa walaman sabara wa ghafar inna dhalika la min azmi al-umur, a cikin suratul Shura. Mala ya kawo wannan aya kuma Allah na cewa ga duk wanda ya hakura, an munana masa shi ya hakura, kuma wa ghafar, shi ya yafe, ya yi haƙuri, an munana masa ya haƙuri kuma ya yafe, ba kawai ya yi haƙuri ba, a'a, ya yafe ma, ya share laifin nan, ya share alamansa. Na'am, inna dhalika la min azmi al-umur. Allah ya ce yin haka, ka yi haƙuri ka kuma yafe, to wallahi yin haka yana daga cikin manyan-manyan al'amuran da Allah yake so. Ka yi haƙuri ka yafe abu ne Allah na so. Matukan ka aikata haka, to ka zama babban mutum a wurin Allah. Allah zai daraja ka da haka. Allah ka kara mana haƙuri, ka iya mana zukatanmu. Na ƙarshen ayoyin da malam ya jera a ƙarƙashin babi na haƙuri, aya tana cewa ista'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. Ku nemi taimako, inji Allah madauki sarki, akan duk abin da yake da wahala, cin nasara ta duniya, cin nasara ta lahira, a tausaya muku lahira, a yassare muku hisabi, to ku nemi taimako da haƙuri samu wannan. Bi ma'ana haƙuri za ku yi ya taimake ku da izinin Allah ku aikata ayyukan da da izinin Allah za su kasance karbabbu, da zai sa matukan an karɓa muku su, to she rayuwar lahira ta yi muku sauƙi. Ana yassare muku hisabi, a yassare muku rikicin lahira da wani lahira shi a yassare muku. Ku nemi taimako da ainihin haƙuri da sallah. Haƙuri da sallah suna yassare muku duk abin da yake da wahala a rayuwanka ta duniya, a rayuwanka ta lahira. Shi yasa aka ce hadisi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa suna sifanta shi cewa ya kasance idan wani abu wato ya dame shi sallallahu alaihi wasallam, shi yayi sauri ya je ya sallace wato raka guda biyu akalla. Na'am, saboda me? Sallan nan tana taimaka masa ya iya ɗaukan nauyi da hakurin abin da ya dame shi. Sallah tana yi, haƙuri kuma tana yi, ta yassare muku da izinin Allah madauki sarki wahalun duniya, musiban duniya da na lahira. Shi yasa ku nemi taimako, ku yi amfani da haƙuri, ku yi amfani da sallolin akan Allah ya yassare muku wahalun duniya da lahira. Allah ya ce inna Allah ma'as sabirin. Allah madauki sarki yana tare da masu haƙuri. Malamai suka ce ma'iyya al-khassa, tarayya daban, wato kebabbiyan tarayya ma mu'minai, domin tarayya da Allah, wato tarayyar da Allah ke yi da mu, Allah ya kasance tare da bawansa ko da yake yana samansa guda bakwai, wato na bakwai, yana tare da bawansa da ke takawa a doron kasa.
Kashi biyu ne. Allah na tare da kowa da kowa, har da arna. Yana sama, ya san me ke faruwa a rayuwanka, ina za ka, me kake ciki, me ke samunka. Yana kiyaye mai shi da kiyayewarsa subhanahu ta'ala, yana tare da shi, amma ba tarayya Allah na so ko yana rakiyar mai shi ba, a'a, ya fi ƙarfi wannan. Yana kan al'arshinsa sama ta bakwai, amma yana tare da mu a doron kasa duk inda muka shiga. Wannan na yana tare da, wato yana yin tarayya da haka, irin wannan tarayya nan tare da kowane mutum har da arna. To amma alma'iyya al-khassa, ke babbiyan tarayya na Allah madauki sarki ga bayinsa, wancan wato tarayya al'ama kenan, budadde mai faɗi ko budaddiya mai faɗi, bi mana wannan tarayya ta shafi kowa da kowa har da arna. Amma daga nan aya, inna Allah ma'as sabirin, Allah na tare da masu haƙuri, manansa waɗanda suke haƙuri irin hakurin da zai janyo musu alkhairin duniya da lahira, mu'minai kenan, musulmai kenan. Wannan tarayya ke babbiya ce, bi mana Allah na tare da waɗanda suke mu'minai masu tsoron Allah, musulmai masu tsoron Allah, waɗanda suke haƙuri akan bautan Allah, suna haƙuri akan aikata alkhairi na yau da kullum, suna haƙuri akan duk abin da yake samun su na musibu a rayuwarsu ta duniya, saboda su ribanci wannan duniyar lahira. Allah na tare da su da ainihin taimakonsa da kiyayewansa da ainihin ƙarfafa su da su ci gaba da yi yau da kullum. Bayan kashe mala ya kawo hadisai. A cikin hadisai, saboda lokaci, mun karanci hadisi guda ɗaya saboda mu rufe zaman gana yau. Idan Allah ya kai mu sabon mako, she mu ci gaba da karatunmu da izinin Allah. Allah ya ce, o mala ya ce, wal ayatu fil amri bis sabri wa bayani fadlihi kathiratun ma'rufa. Ayoyin da suke umurta da a yi haƙuri a cikin Alkur'ani da ayoyin da suke nuna falalan haƙuri, malam ya ce masu yawa ne, ayoyi ne da yawa kuma sanannu ne a Alkur'ani. Amma yana so ya nuna mana ya takaita ne, bai koro dukansu ba. Ko hadisai ma a ƙarƙashin babin ba zai iya koro hadisai game da haƙuri a ƙarƙashin wanga babi ba, she ya zabi waɗanda yake gan kaman wato za su fi dacewa da manufansa da kafa wannan babi, she ya koro su. Sauran hadisai su ma game da haƙuri ne, amma ya bar su. Haka nan ne ayoyi na Alkur'ani da yawa ne game da haƙuri, amma ya zabi wasu. Nan sai mu ce ya zabi guda biyar kawai, amma akwai su da yawa suna umurta da a yi haƙuri kuma suna nuna falalan haƙuri. Ya takaita ne a lokacin da ya koro guda biyar kawai. To sai ce ga hadisai na farko kuma guda ɗaya shi za mu karanta insha Allah. Malam cewa an Abi Malik Al-Harith ibn Asim Al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماوات والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك، كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. رواه مسلم. Wannan hadisi mala ya kawo shi a nan saboda wato yana dace da wannan babin da mala ya kafa, kamar yadda za mu karanta. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abi Malik wanda aka ce masa Alharis bin Asim Al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, kamar yadda ya rawaito, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tuhuru shatrul iman. Abinda aka yi cewa at-tuhur shine sabta da salki, salkakawa, sabtatawa. Na'am, sabta na kowane nau'in sabta, kuma sabtan nan kashi biyu ne: sabta ta jiki da muhalli, wurin zamanka, abincinka da cewaye da kai, wuraren zamanka, masallatayya da gidajenmu da bakin kofanmu da duk abin da ya shafe mu, mallakanmu, ya kamata a sabtata shi.
Abin da ido ke gani a sabtata. Duk abin da ido ke gani kuma mallakanmu ne, yana karkashinmu, ya kamata a sabtata shi. Sa'an nan sabta ta ɓangare na biyu shine sabtata zuci. Ka sabtata zuciyanka daga barin hasada, kiyayya, munafinci da ainihin gaba. Wannan nan yana jin daɗin gaba cewa shi da wani ba su magana, yana jin daɗi haka, kuma yana so ma a saura haka. Allah ya gyara mana. Da ainihin girman kai. To idan mutum ya sabtata kansa, ya sabtata duk abin da ya shafe shi, da inda yake, da abin da yake ci, da inda yake kwantawa, da inda ake samun shi, da kuma ya sabtata zuciyarsa daga barin munafinci da hasada da kiyayya da gaba, to yin haka ya kama kashi ɗaya daga kashi biyu na imani. Bi ma'ana idan an kasa imani sau biyu, sabtata wannan da muka koro misalinsa, ka dibi kwasa ɗaya na imani, sauran maka ɓangare na biyu na imani. Na'am, kaga muhimmancin sabta, at-tuhuru shatrul iman. Allah ya mana, Allah ya sa mu gane. Hadisi ya ce walhamdulillahi tamla'ul mizan. Fadin alhamdulillah, kana ambaton Allah, kana a zikiri, ladan da zai samu koko zaka samu a kai tana cika maka ma'auni. Waɗannan wato lada akan wannan ambato ya cika maka ma'auni, bi ma'ana ya sa ma'auni yayi nauyi. Ko da ta ɓangaren wancan na ma'aunin akwai laifufuka da yawa suna da nauyi, alhamdulillahi zai dara su, zai fi su nauyi. Na'am, alhamdulillahi zai sa wato ma'aunin yayi nauyi, tana cika nauyi, wato tana cika ma'auni. Hadisi ya ce wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'an. Fadin subhanallah da alhamdulillah dukansu suna cika ma'auni. Aw tamla'u ma baina samawati wal ard, ko kuwa suna cika su biyu lada da ainihin abin da ke cikin sammai da kasa. Wato shakka ne daga rawi, daga mai rawaitowar hadisi, ji malamin fasaran hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhamdulillahi tamla'ul mizan. Wannan mun gama da wannan. Fadi alhamdulillah yana cika ma'auni. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'an. Na'am, subhanallah da alhamdulillah suna cika ma'auni, ko kuwa suna cika su biyu nan abin da ke tsakanin sammai da kasa. Suna cika ma'auni ne ko suna cika abin da ke tsakanin sammai da kasa, duk alkhairi ne. Hadisi ya ce wasalatu nurun, kuma sallah haske ce. Yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim. A ranar da zaka ga mu'minai maza da mu'minai mata, wato haske gare su yana gudana gaba da su. Bi ma'ana Allah zai musu daga sallolinsu, Allah ya sa muna ciki, hasken lahira, domin ana tashin kiyama a cikin duhu ne. Na'am. Yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqatu lilladhina amanu unzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura. Munafukai maza da mata za su ce ma mu'minai, Allah sa muna ciki, unzuruna, ku dubo mu, naqtabis min nurikum, mu yi amfani da hasken kun da Allah ya baku na hasken lahira, hasken sallah kenan, hasken bauta. Sai a ce musu qila irji'u wara'akum faltamisu nura, ku koma ta bayan ku can, ku je ku nemo haske. Hasken nan namu ba nan aka same shi ba, an same shi ta can rayuwa ta duniya, ku je ku nemo. Na'am, shi yasa as-salatu nur, sallah haske ne. Hasken ma ta sallah na alwala da sallah da sayuwa a gaban Allah, balle in ka hada da tashin dare, to she ga alaman nur, haske a huskan kama ya bayyana. Balle kana sallah yau da kullum, ka daidai a cikin sallah, ga alwala, ga sayuwa a gaban Allah, ga tashin dare da nafilfili, akwai haskensa A huska masu gani suna gani. Shi yasa wassalatu nurun. Hadisi ya ce wasadaqatu burhan. Sadaka, mutum ya bayar da kudinsa, domin kuɗi abin so ne. Shi yasa mutum ba zai bayar da abin so fashe don ya samu abin da aka fi so. Kuma wannan ba za a yi ba shaida don imani. Ya bayar da kuɗi alhali yana son kuɗin. Me yake nima? Yana neman abin da ya fi sonsa da kuɗin. Imani ne, shine yardan Allah da karɓan Allah madauki sarki. Ka gane? Shi yasa wannan sadaka, in ji hadisi, burhan, dalili ne akan kana da imani. Allah ya sa muna ciki. Wasabru diya, kuma haƙuri haske ne. Wurin sallah hadisi ya ce wasalatu nurun, sallah haske ne, haske ce. To wasabru diya, diya da nur akwai bambanci tsakanin su, domin kamar Alkur'ani ya ce huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nura. Shine Allah wanda ya sanya rana diya, diya haske tare da zafi, wan nur haske ba da zafi ba. Sallah shi Allah ya ce nur haske ne mana ba da zafi ba. Wasabr diya haske tare da zafi, saboda haƙuri ya kunsa zafi. Ai zafi ake kashewa da haƙuri. Shi yasa shi hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasabru diya, haƙuri wato haske ne wanda akwai zafi ciki. Allahumma salli ala Muhammad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal qur'anu hujjatun laka aw alayk. Alqur'ani hujja ne akanka, ko ko a hujja ne gare ka, ko ko hujja ne akanka. Bi ma'ana Qur'ani ya kai ka salaman salaman a gaban Allah, ya cece ka, kamar yadda hadisi ya faɗa, iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Ku karanci alqur'ani, ya cece ku a ranar qiyama, ku shiga aljanna a ƙarƙashin ceton alqur'ani. Karatun Qur'ani, mu'amala da alqur'ani, girmama alqur'ani, daraja alqur'ani, daraja masu alqur'ani, daraja duk wanda ke da alaka da alqur'ani. Ka gane? Alqur'ani ya zama maka hujja a ranar kiyama ka shiga aljanna. Aw alai, ko Qur'ani ya zama hujja akan wani ya shiga wani wuri ba aljanna ba. Allah ya kiyaye. Yaushe Qur'ani zai kasance hujja akan wani ya shiga wani wuri ba aljanna ba? Wato a lokacin da bai ba Qur'ani hakkinsa ba. Karshen hadisi, kullun nasi yaghdu, duk mutane kowane nashi ƙoƙari ke kawo saboda ya me? Saboda ya samu dace da abin da yake alkhairi gare shi na daga musulmai, wadancan kuma su samu abin da yake hasara a kansu. Shi hadisi yake faba'i'un nafsa, mai sadda kansa ya yanta ta, fa mu'tiqwa, ya yanta ta daga wuta. Mai sadda kansa ya hallakar da ita a wuta. Shi yasa kowa yana cikin aikin da musulmi da ba musulmi ba, kowa na cikin ƙeƙawo. Ƙarshen abin da zai faru shine ya sadda kansa ya yanta ta daga wuta, wadancan su sadda kansu su kaita a wuta. Bi ma'ana kowa na ƙoƙari, kowa na faɗi ya tashi da safi har marance, yau da kullum cikin rayuwarsa duka, ƙarshe zai yanta kansa daga wuta ya shiga aljanna, wancan kuma ya hallakar da ransa kansa a wuta. Allah ya sa mu kasance tare da sahu na farko, wato mu yanta kawunanmu daga wuta. Allah ya sa muna ciki. Hadisin nan Imam Muslim ya rawaito shi. Ina jin ƙarshen darasin mu kenan insha Allah. Muna roƙon Allah ya karɓa mana, Allah ya taimaka mana. Muna roƙon Allah yanwa waɗanda suke kan wannan tasha mai amfani, An-Nujum Online TV, da jagorancin ɗan'uwanmu, kaninmu, Sheikh Khalid Abdulaziz.
Ubangiji Allah ya taimaka musu, Allah ya yassare musu al'amura. Mu ma almajiran da aka gayyace mu, aka kyautata mana tunani saboda mu zo mu taya mu yada kalmar Allah da karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa don shi muka yi, kuma Allah ya sa mu ribance shi da mu da su duka a ranar kiyama. Waɗanda suke a boye a bayyane suna taimaka wanga aiki, Allah ka san su, Allah ka biya musu bukatunsu, ka gyara musu ta duniya da lahira. Kuma ƙarshe Allah ka hada mu cikin aljanna. Masu aikin studio, Mr. Yusuf da masu taimaka masa dukkansu, Allah ya biya musu da alkhairi. Karshe karshe mu duka Allah ya hada mu cikin aljanna, ya hada mu a cikin firdaus al'alamin aljanna. Akwai yanwa tare muka fara, yau suna lahira, Allah ya sa sun huta, Allah ya karrama su gidan lahira. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.